Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ji kan iyayenka, amin. Mai tambaya daga jihar Taraba, Ibbi Local Government. Mai ciwon sikila zai iya ajiye azumi ya ciyar? A sha ruwa lafiya." A cuta ta sikila kawai kai tsaye a ce a ajiye azumi ba dalili ba ne, har sai idan ya zama chronic mai tsanani, kuma aka samu likita wanda yake amintacce, adali, ya bayyana cewa wajibi ne a ajiye azumi, idan ba ajiye ba rayuwar marar lafiya na cikin halaka. A wannan hali ya halatta a ajiye azumi din. Ciwo na sikila, na ga mun amsa wata tambaya akai a banan nan ma ai, yana da alama da defect ne na genes na jikin mutum. Akwai genetic mutation da ake samu, ko ya zama daga abin da mutum ya gada daga wurin mahaifi ko daga wajen mahaifiya. Idan wannan ya faru, yakan zama an samu wannan cuta a jikin ɗan adam. So kula ga wannan, a ka'idar musulunci idan abu ya shafi akwai wani ilimi da kuma wasu suka keɓanta da shi kamar likitanci, ba a amsa fatawar kai tsaye sai an samu likitan ya bayyana girman hatsarin cutar a jikin marar lafiya. Ba kokwanto cuta na sikila yana da alaka da dehydration a wasu lokuta. Wanda ke da wannan cuta ana so yawaita shan ruwa. To idan aka samu wanda akwai bukatan shan ruwa da yawa saboda dehydration, likita ya ba da fatawar, to wannan ya halatta ajiye azumi. Bangaren ciyarwa kuma sai a zo ɓangare na biyu. Bangare na biyu shine cewa idan aka ce an ajiye azumi, na'am, ajiye azumi daban, ciyarwa kuma ramawa daban. Saboda ba kokwanto marar lafiya shari'a ta ba shi daman ya ajiye azumi. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Da marar lafiya da matafi suna iya ajiye azumi. Idan jinya ce da ake tsammanin samun waraka da gaggawa, to fa'iddatun min ayyamin ukhar, za a rama a wasu lokuta na daban. Sai a barin an samu sauƙi bayan wata 1 ko 2 ko 3 sai a rama. Amma cutar da ba a tsammanin waraka a cikin takaitaccen lokaci, ko kuma bisa ga yanayin cuta din ba abu ne da ake warkewa cikin sauƙi ba, to a nan maimakon a rama ana iya ba mutum damar ciyarwa. Wannan kuma sai a ɗauki fahimta ta wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, waccar faman kana minkum maridan, ɓangaren aya ta 185 a Bakara, wa alal ladina yutiqunahu fidyatun, ita kuma bayar wancan ne kenan na 184 kenan zai zama. So da haka wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, ƙarƙashin wannan aya akwai tafsirai da dama. Mafi gamsuwan bayani da na gani daga cikin tafsirinta shine bayani da ke cikin Sifatu Saumin Nabi na Salim bin Eid al-Hilali da Ali Hassan Ali Abdulhamid, daga shafi na 80 zuwa shafi na 85. Kusan gaba ɗaya wannan shafi 5 ɗin akan wannan matsala suke tattaunawa, cewa ana iya ajiye azumi kamar ga wanda ya tsufa, shekaru suka yi yawa, ko kuma ga wanda ta tsufa, ko ga mace mai ciki, ko ga mace mai shayarwa, الشيخ والشيخة المرضع والحامل. Waɗannan an samu tafsirin Ibnu Abbas da Ibnu Umar radiyallahu anhuma da suka kafa hujjan mace mai ciki ko mai shayarwa suna iya ajiye azumi kuma suna iya ciyarwa kamar yadda shari'a ta ba su dama. Ba a wajabta ba, sai dai idan aka ga cikin zai iya cutuwa ko kuma shayarwan zai iya cutar da ita, saboda akwai yayan da consumption ɗinsu yana da yawa a jikin iyayensu. To a wannan hali duka sun shiga cikin wannan babi. Marar lafiya ya shiga cikin babi. In ka duba Majmu'ul Fatawa ta Shekul Islam rahmatullahi alai, mujalladi na 25, namba na 217, ya yi magana akan ga wanda cutar ta yi tsanani yana iya ajiye azuminsa kuma ya ciyar insha Allahu ta'ala. Amma ana gina wannan ne akan bayanin likitoci. Wallahu ta'ala a'lam.